To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Neja, inda suka shiga gidan Alhaji Musa. Bayan kuma sun shiga wannan gida, suka shiga ɗakinsa inda suka buƙaci ya ba su kuɗi ko waya, inda ya nuna musu lallai bai da kuɗi. Amma kuma wannan 'yan ta'adda suka ɗauki taɓarya suka buga mashi a kansa. Kamar dai yadda kuke gani, wannan matarsa ce, lallai ita ce ta bayyana yadda abun ya faru bayan sun mashi wannan duka, inda ya ce lallai su yi haƙuri ya sanya kaya jikinsa, amma kuma sai suka ce lallai su ba za su iya jira ba, wanda a ƙarshe suka fasa kansa da taɓarya. To ganin haka ma sun ɗauko mai kaya sun ce sa, ya ce a'a, shi fa yanzu lallai ba zai sa wannan kaya ba, ya riga ya haƙura tunda dai sun riga sun ci mutuncinsa, in kashe shi kawai za su yi, ya rage gare su su kashe shi. Wanda kuma suka ce eh to yanzu zake za su kashe shi, tunda kwana ya riga ya ƙare, take yanke suka harbe shi. To kuma bayan sun harbe shi ne, tunda matan shi huɗu, take yanke suka tattara matan guda huɗu kuma suka yi yunƙurin za su yi garkuwa da su. To amma ita wannan ita ce matarsa ta uku, wanda kuma baccin an fita, inda ta yi ƙarfin hali ta fisge ta fita da gudu, inda kuma Allah ya ba ta sa'a ta faɗa wani gida, wanda kuma Allah ya da yake kwananta na gaba sai suka ƙyale ta, tunda kun san dama su wannan 'yan bindiga duk lokacin da suka kawo hari suna yi su maza maza ne su bar wannan guri, gurin cewar lalle kar a kirawo jami'an tsaro su ma su zo su rutsa su, domin kamar yadda Hausa suke cewa kowa ya san gaba da gabanta. To lalle dalilin da yasa kenan suka yi maza suka bar wannan matar aure, wanda a halin da ake ciki yanzu shi dai wannan bawan Allah kwanan shi ya riga ya ƙare, wanda kuma yanzu matan shi suna can cikin jimami a cikin daji, da kuma wadda aka bari a nan cikin gari, da kuma 'yan uwa da abokan arziki, wanda kuma yanzu ba kashe wannan bawan Allah ne yanzu ɓacin rai ba, a'a, matan shi guda uku yanzu da suke hannun wannan 'yan bindiga da kuma ƙananan yara, yanzu lalle shine babban ɓacin rai, da kuma sauran mutanen gari wanda yanzu haka aka yi garkuwa da su. Maimakon yanzu tunda shi wannan bawan Allah kwanan shi ya riga ya ƙare, to wayannan mutanen da aka sace bai kamata a ce za a ɗauki wani kuɗin fansa a ba wannan 'yan bindigan ba. Abin da ya fi kamata shine yanzu a zahiri lalle a nemi sojoji da 'yan sanda su bi sahun wayannan ɓarayi duk inda suka shiga, lalle a kamo su, tunda kamar yadda ake cewa babu wani gagararre lalle sai bararre. To ana ganin wayannan 'yan bindigan duk iskancin da suke a ƙasar nan tamu Najeriya lalle barin su aka yi. Amma idan da za a ce gwamnati za ta tashi bilhaƙi da gaskiya a faɗa ma wayannan 'yan ta'adda, lalle za a iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Amma abin da zai baka haushi yanzu wannan bawan Allah gashi dai shi yanzu ɓarayin nan sun shigo har gida sun kashe shi, wanda kuma ni ya tabbatar da shi ne ya samu nasarar kashe wayannan ɓarayi, da tuni 'yan sanda sun cika gidan nan da motocinsu da kuma sojoji, za ka dinga gani an kawo wannan gida, za a ce kisan kai ne, wanda kuma a ƙarshe za a iya kama shi a tsare shi. To amma gashi da yake shi a kashe, da yake shi bai da yanci a doka, amma gashi nan ba wani ɗan sanda da zo gidan ko soja, balantana ma ce za a bincike domin a gano wannan 'yan ta'adda. Yanzu kuma ana ci ana gani wayannan mutane, tunda 'yan bindiga nan sun riga sun fi ƙarfin su, yanzu duk abin da suka ga dama haka za su yanka kuɗin fansa sannan a ɗauka a kai, wanda a shekarun baya da suka wuce kamar shekaru 20 idan ka ce a ƙasar nan tamu Najeriya haka za ta faru, wallahi babu wanda zai yarda da cewa lallai za a irin wannan abun na ta'addanci a zo a kashe maka naka, sannan kuma ce ka ɗauki miliyan 10 ka bayar. Kowa in aka faɗi wannan maganan lallai zai ce ƙarya ne, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma yanzu gashi Allah ya kawo mu zamani, yanzu abin ya zo ya yiwu, wanda kuma da a baya za ka ji ana karin magana cewa wani ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ko da wani lokaci babban kiran da muke ga talakawa shine lalle lalle su tashi su haɗa kansu 100% domin yanzu duk wani abu da talaka zai a ƙasar nan tamu Najeriya, matuƙar bai haɗa kanshi da ɗan uwansa ba, to lalle ba zai fita daga wannan wahalan da yake sha ba. Tunda kowa dai ya san yanzu wannan matsalolin da suke faruwa a arewacin Najeriya, lalle gwamnati ba za ta iya kawo ƙarshen su ba. Dole talakawa su ne za su tashi tsaye domin su tabbatar cewar sun ba kansu gudunmuwa da kansu, sun haɗa kansu guri guda, domin yanzu su 'yan bindiga kaga kowa san cewar suna yin ƙungiya ne su zo su kama duk wanda suka ga dama su kashe shi, amma kuma su talakawa sai kaga a'a, suna zaune ne guri guda, kuma kullum su ake kama ana kashewa. Sannan kuma duk irin wannan tsananin da ake sha a halin yanzu, bacin an kama mutum an kashe shi, sannan kuma a buƙaci yanzu za a ɗauki miliyan 10 ko miliyan 20 a je a ɗauka a ba 'yan bindigan nan, wanda kuma yau idan suka je ɓangaren nan suka kashe, to gobe ma can za su koma wancan ɓangaren su ƙara kashewa. Abin da ke faruwa kenan. Amma yanzu da a ce duk inda za su shiga lalle su buƙaci a basu wannan kuɗin fansa, in sun yi garkuwa da mutane lalle a hana su, tunda dama su dai ba su da wani abu wanda ya wuce kisa. In sun yi kisan yau, gobe suka je can shi ma suka nema aka hana su suka yi kisan.
Kisan jibi suka je can suka nema aka hana su suka kisan, to dole watan wata rana sakura su daina wannan garkuwa da muke da mutane da suke yi. To amma kuma yanzu ganin cewa ana ɗaukar kuɗin ana basu, kuma sannan ana jin tsoron su 100%, to ni ina ganin she kawo wannan kashe-kashen kuke gani kullum ya yawa, musamman arewacin Najeriya. Domin kusa yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, duk wani abu da ya zo wanda yake na barna, to idan mutanen mu suka fara shigan shi, to lalle har sai ka gundura da su, ko mun rashin kyan shi ko mun kyansa. Yanzu abin da zai baka haushi, kuna ganin sanadiyar wannan yan bindiga akwai abubuwa da dama wanda da duk ƙasar nan lalle ana yin su, amma yan bindiga suka je aka haramta su, musamman yan sana'a acaɓa. Kuna gani akwai jihohi da dama wanda ba wani abu ne yasa aka hana wannan sana'a na acaɓa ba, saboda wannan yan bindiga ne. Kuma sannan hana acaɓan da aka yi har yanzu bai kawo ƙarke na matsalar tsaro da ake fama da shi ba, wanda kuma da ma an ba mutane dama sun ci gaba da sana'o'insu, tunda wannan ba ƙaramin zalunci ne ba. Yanzu ko ita wannan wayar hannu da kuka ga gwamnati ta ƙyale ana amfani da ita, ni na tabbatar inda ce yanzu iya talakawa da suke amfani da wayar hannu, da tana ƙasar an haramta ta, domin dai kowa san cewa ita wannan waya da ita ce yan bindiga nan suke ɗauka, wancan ya kira wancan, wancan ya kira wancan, har da ƙungiya domin su je su kamo wanda suke buƙatar su kama shi. Wanda kuma yana tabbatar da talakawa ne suke aiki da iya waya zalla, to zaluncin shugabannin ƙasar nan da tuni ya sa lalle an hana talakawa amfani da waya. Tunda kuna gani ko kwanakin baya an yi yunkurin haka, inda aka ce yanzu za a kulle service domin a samu ko za a samu sauƙin wannan yan bindiga, amma kuma a ƙarshe lalle yan bindigan nan ba samu sauƙin su ba, inda duk da sun sace mutane sai su sako ɗaya su ce lalle ya zo gida ya faɗi halin da sauran suke ciki. Wanda kuma da a ce abin da ya fi kamata shine kowane lokaci duk wanda suka saki domin ya zo ya faɗi halin da sauran suke ciki, lalle a ce kare koma ya biris da wannan magana. Dole idan suka gaji, ko dai suka ce wannan mutane ko kuma su sake su, inda sun ga da cewar duk wanda suka saki lalle ba zai dawo ba. To amma ko da lokaci mutane tsoron da suke ma'o'in yan ta'adda lalle ya riga ya fi kima. To kuma shi yasa kake ganin bannan su ma suke ta yi ba tare da sun saurara mutane ba, domin ita wannan ƙasar tamu Najeriya a ka'idanta duk wanda ya zo kashe ka, to kai ma ka yunkura ka tunkare shi ku haɗa tsakiya, to lalle shi kanshi za ka ga ya mafi ka jin tsoron mutuwa. Duk da suke da bindiga, bindiga nan da kake gani barazana ce wanda duk inda kai kukan kura lalle ka riƙe ɗaya ka karɓi wannan bindigar, duka sauran zaka tarwatsa su. To amma mafi yawanci mutanen mu da tsoro, da zarar an ce yan bindiga nan sun riga sun zo, kawai sai mutum ya saki jiki cewar kawai shi ai kwanan shi ya riga ya kare, ba zai tashi taba ko ba. Ai ko kwanan ka ya kare, lalle ana son lalle kai ma ka tashi addinin musulunci ka kare kanka, tunda dai yanzu wannan bawan Allah kowa san cewar yayi shahada, kuma yanzu da cikin wannan yan bindigan yayi yunkuri shi ma ya kama mutum huɗu ko biyar ya kashe a cikin su, to lalle kaga ya kashe katun banza. Sannan kuma ranar gobe alƙiyama za su tafi wuta, tunda yan bindigan nan kowa san cewar bakin gurguru yadda suke kama mutane su ma suna kashewa, haka su ma lokaci in kwanan su ya kare sukan haɗa jami'an tsaro su kama su kashe su. Kuma yanzu da ga duk wanda shiga wannan harka na garkuwa da mutane, to shi ma baya tsawon kwana. Za ga wani yan watanni ne zai yi, wani kuma sau ɗaya za a fita da shi, wani sau biyu, za a ga take yanke an kashe shi. A tara shugabannin su irin su Bello Turji, abin da su kaga boyewa suke kwata-kwata ba sa fitowa, shi sa kake ganin su ba ce kama su ba. Amma ni na tabbatar da ce suna fitowa a fili kamar yadda sauran ƙananan suke fitowa. Ko shi yanzu shugaban yan bindiga Bello Turji yadda ya adabi mutane, ni na tabbatar da tuni an kashe shi. To amma da ki ko da lokaci su manyan su za ga boyewa suke, duk wani hari za ka yi yaran su suke kai hari. Sannan kuma za ga ko kuɗin fansa ne za a je a karɓa, su yaran lalle su ake turawa domin su je su karɓi wannan kuɗin fansa, wanda kuma za ga in sun karɓi wannan kuɗin fansa su ma ba duka ake ba su ba, za ga ɗan san musu kuɗin ake yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Babban Rami.
Na'am, a ke ne mata na nawa ga Alhaji Sa'idu?
Mata na uku.
Na'am, a daren jiya kun samu baƙuncin waɗannan 'yan ta'adda.
Eh.
Shin menene ya faru bayan sun zo gidanki? Ya ma aka yi suka shigo?
Ina nan kwance baranda, sai na ji zahi ya min yawa. Sai na ce bari in hita waje. Da na hita waje na yi shinhiɗa, sai na kwanta da yara guda biyu. Da na kwanta, yaro na ya tashi. Da ya tashi sai ya kama faɗin "Baba, baba." Sai na ji an bugi gambu. Sai na ce da daddaren ga wa ga bugun gambu. Sai na ji an koma an bugi gambu ya buɗe. Da sun ka shigo sai sun kai cikin ɗakin mai gidanmu. Suna shiga sai sun ka ɗau taɓarya sun ka buga mai ga kai. Yana tashi sai sun ka hishe ga hili. Da sun ka hishe ga hili sai sun ka ce mai kuɗi ko waya. Ya ce bai da kuɗi amma su bari ya sa kayan shi. Da ya sa bai sa kayan shi ba, sai sun ka ƙara buga mai taɓarya, sai ya faɗi wajen rijiya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tashi, sai sun kan shi ya fashe. Da ya fashe sai sun ka ce anshi kayanka, ya ce ya zai yi ya sa kaya, sun riga sun halaka shi, bai zuwa ko ina. Su kashe shi. Ya ce shi sun ka zaɓa, ya ce a kashe shi. Sun ka ce za ka ko mutu. Sai sun ka ƙara buga mai ɓotar gatari ga kai. Sai ya faɗi ya koma ya taso.
Ya ce ya yi iƙama, ya mai da gaban shi gabas. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ka halbe sai ya faɗi. Sai sun ka zo sun ka ce waye uwar gida, waye amarya, duk sai mun ka ce mu duka. Sai sun ka ce mu tashi mu wuce. Mun ka tashi, sun ka tsaishe mu garka, mun ka kwanta. Sai sun ka kuma sun ka ce mu tashi, mun ka tashi. Da mun ka tashi, wanda ya kawo su gidan sai ya shige nan wani gida da ya saye nan gada. Ni kuma sai na ce bari in yi irin nashi in gani Allah zai kuɓutar da ni. In kuma ban tsira ba shi kenan. Sai ni sheƙa ni shiga wani gida da na sani. Na faɗa ɗakin wata amarya. Sai na ce su kashe hitila. Bakin nan iya na sani.
To aƙalla waɗannan 'yan bindigan sun kai mutane nawa da suka shigo?
Suna kai su 10.
Dukan suna ɗauke da wani makami ne, wani irin makami suke?
Suna da bindigogi, guda yana da gatari da adda, duk suna da.
A bayanin ki kin ce wani da ya kawo su gidan. Dama akwai wani da ya kawo su gidan ɗan garin?
To nan na tarar da shi inda an ka aje abokanan zamana. To ke san ba a zato na shi ne ya kawo su gidan ba. To shi na.
Ɗan gari ne?
Ban san ko ɗan garin na, ɗan garin ga ba ɗan garin ga na, ban sani ba.
Amma kin ga fuskar shi?
Na ga huskar shi amma ban iya gane huskar shi.
Saboda aƙalla ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Yana kai
A to zuwa yanzu sun yi nasarar kashe Alhaji, matan shi kuma mutum uku kenan.
Mutum uku ke hannunsu, amarya tana da ciki.
Tana da
Wata mai ita tana
tsohon ciki gare ta. A to Alhaji bai taɓa baku labarin ko samun saɓani da wani ko kuma wani lamari me da yake daga hankali tsakanin shi da wani ba?
Ko kaɗan. Bai taɓa bada ba, dan Alhaji yana da zurfin ciki. Bai taɓa faɗa maka wani abu mai kyau ko akasin haka, bai faɗa ma shi. Sai dai ya rufe abin shi cikin cikin shi.
To zuwa yanzu tunda wannan lamari ya faru, akwai wasu jami'an tsaro da suka zo suka binciki yadda lamarin ya gudana ko kuwa?
A'a, babu su, don ban gane su ba.
Yanzu kenan ba wani bincike da za a fara yi tunda gashi har an rufe Alhaji an kai shi makwancinsa.
Babu shi.
Lai Musa wo ciyaman Babban Rami.
Na a daren jiya wasu da ake
Daren jiya kenan muna kwance irin ƙarfe 2 saura minti 6. Sai ga karnai na muna haushi waya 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 ga anguwa, ko da muka auka ga mutane suka shigo gidan bawan Allah nan. Suna bugun shi, suna faɗa mai cewa ta tasu je daji, yana cewa shi bai zuwa daji. Ya wuce, yana cewa shi bai wuce daji. Za su kashe shi, ya ce a to sai dai ku kashe ni cikin gidana, amma ni ban zuwa daji. Akan haka kuma da rashin imani da rashin tausayi suka ɗibi ran shi, suka ɗauka mai iyali mace huɗu kuma suka wuce da su. Ƙaddartawa Allah cewa Allah ɗaya ba ta rabon wahala ta kuɓuta tana gida, uku na daji hannunsu, kuma shi sun ɗebe rayuwar shi. Mun je an yi aikin shi an dawo ga uwayen shi, ni maƙoci na shi ne in Allah ya sa yadda.
Na'am, to aƙalla waɗannan 'yan ta'adda da suka zo sun kai mutane nawa?
Ba mu da shaidar su, ba mu da shaidar nawa ne, ba mu da shaida ko mutum nawa ne, ba mu da shaida.
Na'am, to a ƙasa suka zo koko akan babur?
A nan cikin garin ƙasa suka zo. Gaba suna da masuka, suna da mota, Allahu a'lam. Amma nan da cikin gari har zuwa cikin gidajen mu ƙasa suke. Sun yi aiki da bindiga, bindiga, tashin bindiga, tashin bindiga 21 suka yi.
A jiya.
A jiya. Hankali ya tashi, sun ruɗe gari, anguwa, wuri ya cire. Hankali ya tashi, ga baƙin ciki ga rashi kuma tare da mu.
Na'am. A to zuwa yanzu akwai wasu da aka fara zargin suna
Ba mu da shi, ba mu da wanda muke zargi, ba mu da shi.
Na'am. To shigowansu garin, akwai wani gida da suka fara kai
Ba mu sani ba, mu dai lambuwan mu suka cimma, kuma da gare mu ba mu sani sun ka nufa ba.
Na'am, tunda suka ɗauke shi kuma sun ƙara ɗaukar wasu
Ba mu samu labari ba. Wanga da ya same mu ganin yana kwance bai da rai, ba mu samu labarin kowa ba, nan dai muna tsaye kan shi. Sai sun kai sun tunkaro wuri wuce sun kai daji, Allahu a'lam. Mu da muna nan kan dan muna kuka.
To irin hakan ya saba faruwa wannan gari na Babban Rami ne ko wannan ne karon?
Masha Allah. Eh, mu dai gare mu kamar wannan shine farko gare mu nan. Shine farko gare mu nan irin wannan da a zo a gidan mutum a kashe shi, amma an yi ɗaukan mutane, amma a kashe cikin gare mu bara, mu dai wannan shine farko gare mu.
Kuma a ɗauki matan a wuce su.
Na'am, to ina kiran ka ga mahukunta, musamman don ganin an ƙara tsaurara muku tsaro a wannan gari naku?
Kira ga mahukunta kamar a wani ban gane ban
A kira ga gwamnati da ma masu ruwa da tsaki.
To wannan gwamnatin tunda ta san ana yi, ta ga abin ana yi, iya duniya ana yin shi. Wannan ai ba sai mun zai ba. Ita ce ta iya ta ga abin ta iya yi, ta ɗauki mataki in tana in ma abin. Amma mu kan ai ina magana kira mu ce ta zo ta yi, tunda abin ga ruwan dare ne, iya duniya full ana yin shi, kuma ta sani, ta sani, ta sani, ta sani. To me za mu ce? Sai Allah ya mana mahita, Allah ya taimake mu, Allah ya mana mahita, kuma Allah ya mana kariya. Muna dai muna kan roƙon Allah wa'annan bayan da hannu shi dai ta kai ƙarshe. Muna fatan gafara gare shi, Allah ya mishi gafara. Wayannan iyali nashi muna neman afuwa, Allah ya shiga mu tsakanin mu da su, ya mana afuwa, ya tausaya mana, ya kwato mu da su da ƙarfin shi. Abin fata.